Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 5 ga watan Safar, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 2 ga watan 9, shekara ta 2022. Huɗubar za ta mana magana ne akan tsoratarwa da hani game da koyi da kamanceceniya da kafirai da kuma ɗauko al'adu irin nasu ya ma kanmu. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ne kowa ne komai, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Muna masu neman taimako Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya babu wanda ya isa ya batar da shi, haka wanda Allah ya batar babu wanda ya isa ya shirya da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Sa'annan ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan sa ne, manzon sa ne. Amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda yake cewa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam: sa'an nan sai muka sanya ka akan wata shari'a na daga al'amarin addini, ka bi wannan shari'a da muka ɗaura ka a kai, kar ka yadda ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda suke jahilai marasa sani. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi har ila yau ce, ka yi riƙo da abin da muka yi maka wahayi, sa'an nan lallai kai kana kan hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya ne kai. Ya ci gaba da cewa lallai shi wannan hanya, shi wannan wahayi da aka maka, to lallai tunatarwa ne gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da kai, kuma da sannu za a tambaye ku game da ni'imar wannan wahayi da aka muku. Domin lallai wanda aka ba su wahayi, wato aka ba su shari'a, to lallai wannan ni'ima ne, ba a bar su kamar dabbobi kara zube ba. Da haka sai an tambaye mu game da wannan ni'ima na wato littattafan Allah da Allah ya saukar mana. Sa'annan da faɗin kuma lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, kamar yadda ya umarci manzon Allah ɗin, kuma ya umarci mu da kwatankwacin abin da ya umarce shi. Ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai wannan shi ne hanya na miƙaƙƙiya, ku bi shi, ku wannan al'umma, kar ku bi hanyoyi waɗanda suke ba miƙaƙƙu ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo fassara wannan aya a aikace, ya zana layin doguwa miƙaƙƙiya babba guda ɗaya, sannan sai ya ja ƴan ƙananan layuka a gefen shi daga farko hagu da dama har zuwa ƙarshe. Ya ce wannan shi ne haza sirati mustaqim, wannan shi ne hanyar Allah subhanahu wa ta'ala da ya magana miƙaƙƙiya. Wala tattabi'u, wala tattabi'u, wala tattabi'u, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ya ce kar ku waɗannan ƴan ƙananan hanyar nan, to waɗannan hanyoyin shaiɗan ne, dan sai su raba ku daga kan wannan miƙaƙƙiyar hanyar da za ta kai ku ga aljanna. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala lallai ya ce mu bi wannan hanya, kar mu bi ƙananan hanyoyi na shaiɗan, domin sai su raba mu daga bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce da wannan ake muku wasiya, ya ku wannan al'umma, domin lallai in kuka bi wannan wasiya, to lallai za ku kasance daga cikin masu takawa. Ya bayin Allah, dukkan wani wanda ya bi wannan hanya miƙaƙƙiya, to lallai ya tsira a duniya da lahira. Wanda kuma ya kau da kai, ya ƙetare wannan hanya, ya juya mata baya, to lallai ya halaka duniya da lahira. Saboda lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wannan addini, ya kawo ma wannan addini, ya sa dukkan wani sababi na tsira da duk wani abu na ci gaba na duniya da lahira ya sa mana shi a cikin wannan addini. Inda za mu yi riko da wannan addini yadda yake, ba tare da mun canza ba, to lallai da mun kasance mutane mafiya ci gaba a duniya. Kuma da duniya ta waye gari kowa ba wanda yake kallo sai dai koyi da musulmi. To sai dai kash, yawancin mu mun tozartar da wannan hanya, mun mata rikon sakainar kashi, ba mu riƙe ta yadda ya kamata mu riƙe ta a yadda take ba. Sai muka sa sauye-sauyen zuciyarmu wanda yake wajen musulunci, in mun yi waɗansu ayyukan sai ya ɗauka ai musulunci ne ma umarce mu da haka, sai mu kore shi daga musulunci. Sai muka koma muna kallon maƙiyanmu, su ne kuma muke ɗebo kwashe-kwashen al'adu irin nasu da munanan ɗabi'unsu, sai mu rinka kallon su ne role model ɗinmu, su ne abin koyi da za mu ɗebo al'adunsu da abubuwan da suka maƙala ma kansu na addinance, sai mu yaɓa ma kan muna ganin su ne suka ci gaba, mu mun aje namu muna ganin ci baya ne. Dukkan wani munanan ɗabi'u na zargi sai muka kwaso daga gurinsu muna sama a kanmu, muna ganin shi ne wayewa, da dukkan wani ayyuka wanda da tun a jahiliya ana aikata su, musulunci ya zo ya hana su, yanzu sai su dawo mana da shi da wani sabon yanayi, ko kuma a yadda yake, tunda muna ganin su ne wani wanda sai muga ai ci gaba ne. Sai mu riƙe shi hannu biyu, kaga muna yaɗa wannan a cikin jama'a mu musulmai. Sannan muna ganin muna tarbiyyantar da 'ya'yanmu da matanmu akan irin wannan ɗabi'u, ba tare da mun yi dogon tunani akan abin da zai haifar mana nan gaba ko kuma wato illan wannan abin. Ba tare da mun yi wannan tunanin ba sai mu ta ɗauka. Ya ku ƴan uwa, hakika sashin ɗan uwanmu musulmai sun waye gari yau ba su da wani abun himma da suka ba muhimmanci fiye da su kasance ba sa son su zamanto sun saba ma Yahudu da Nasara. Su kasance ko da yaushe ba sa son a ce yau gashi sun yi hannun riga da Yahudu da Nasara, a'a, ko da yaushe suna son a ce suna nan inda kasancin da taya. Su ko Yahudu da Nasara tun da sun gane haka sai su rinka shimfiɗa mana, suna shimfiɗa mana wasu abubuwa waɗanda suke tsare-tsare irin nasu, wanda yake wannan tsare-tsaren halaka ne a gare mu duniya da lahira. Mu kuma kaga muna ta zartar da wannan tsare-tsaren da suka tsara mana, muna zartar da shi a tsakaninmu da izza da alfahari, ana ganin shi ne ma wayewa. Mun yadda wahayin da Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ɗauko abubuwa suna jibga mana, su kuma sashen mutanen suna bin su diddigi da diddigi, diga digin su kafa da kafa, ko ina suka shiga suna nan suna bin su, suna ɗaukar abin da suka aikata, suna kora musulunci. ‘Yan uwa, mu dubi zuwa ga yadda muka rungumi al'amarin cin riba da haramun a tsakanin har yau an waye gari ba a fiye ganin shi ma wani laifi ba. Sun ɗauko shi sun ƙaƙaba mana, kuma sai yau ba ma mutum abin da ya fi kowanne muni ba ma cin ba, ka rinka kallon abin ba a matsayin ma haramun ba. Yau haka muka koma wanda shi ya fi aikata laifin mu, domin halasta haramun shi kafirci ne kai tsaye, ya fi haramun ɗin hatsari. Ka rinka kallon abin ma a matsayin ba haramun ba ne, kwata kwata ya tashi haramun bayan Allah da manzon sun ce haramun. To wannan shi ne kowanne ya tsari. Ka duba yadda yanzu ake cin riba ba matsala ko an mai da shi kawai ko da ba ne. To Allah ka tsare mu. Dan uwa, mu duba yadda kuma yau auratayyar mu ya koma tun daga neman auren da yadda ake fara neman auren. Abun ban takaici musamman a ranakun auren, ranakun bukukuwan auren, wanda hatta ko da wanda yake ba musulmi ba ɗan Afirka wanda yake mai sanin ciwon kansa, in ya kalla wannan abu yana kallon wannan abu a matsayin dabbanci, ko da ba musulmi ba ne, domin ya saba ma al'adunmu da addininmu kwata-kwata, entirely ya saba mu. Abun bakin ciki sai kaga ango ya sako babbar riga, kai ka ce akar makalla bismillah, amma kuma ga amaryar ta sa kaya wanda yake ba ta da bambanci da tsirara. Kuma a gaban uwan angon da uwan amaryan da uban angon da uban amaryan da abokanansu da ɗan uwa da abokan arziki a yi rawa kuma a cashe A rungumi juna don Allah, tsakani da Allah, ya za a yi Allah ya yi albarka a wannan auren? Wallahi, wallahi ba yadda za a yi Allah ya yi. To ya za a yi ita uwa, ita amaryan, ya za ta yi ta kalli sirikanta a matsayin sirikai ne, ta rinka ganin kunyar su, bayan su ma sun zubar da mutunci, sun zubar da kunya? Shi ma ango ba zai kalle sa haka ba, domin sirikan shi ta yi rawa, ta yi rawa irin na fitsara a gaban shi. Tsakani da Allah, wannan al'adar mu ne a al'adance da addinance kwata kwata mun ya saba, amma yau muna ganin shi ne wayewa. Daga masu kuɗin namu a nan ake kashe kuɗin, ana neman taimakon addinin Allah ba za a yi ba. Za ka ga a wannan shi ake ma tanadi, za a kashe ko miliyan nawa. Sannan ka dawo mu ma talakawan, talakan shi ma a zo auren da cin bashi da komai yana ƙoƙarin sai ya imite sai ya irin wancan abu. Allah ya tsare mu. Dan haka mu duba yadda zina ya yawa ya yaɗa a cikin wanda ba al'adar musulunci ba ne, ba al'adar Afirka ba ne. Mu duba yadda maɗigo da luwaɗi yanzu ya zama kawai ruwan dare. Wayansu suna aikatawa na haka, wasu kuma asali ma a shirka aka sa su su aikata, domin wani boka ne ya ce sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, su je su aikata. Ku duba yadda shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yawa a cikin al'umma. Ka duba in kana jin labarai yadda za ka ji an ce NDLEA ko kuma custom sun kama wasu containers na ƙwayoyi na biliyoyin naira. Ka duba kuma duka a nan ƙasar za a raba, kuma mu ne wanda musamman ka ɗauka ma tunda mu ne mafi yawa, yawanci al'umma musulmi ne za su sha, domin su suka fi yawa. Da maye da kayan maye duk. Ku duba yadda muka ɗauki ɓangare na bikin birthday wanda suka ƙirƙiro suka shigo mana da shi. Kaga mutum a lokacin da zai rinka kukan lokaci ya tafi, yana duba ayyukan da ya gabatar ma Allah da shekarun da Allah ya ara mai, amma a lokacin wai za ka ga yana murna ne, ana shewa, ana cashewa, ya cika shekara kaza. Mun ɗauke shi ne ado. Da talakawan mu da manyan za ka ga, banda kuma comment, masu comment wanda ko bai ba za ka ga yana wish mai happy birthday, wanda wannan kuma ba musulunci ba ne, ba musulunci bai san da wannan ba. Duk ya kamata gaskiya sai mun yakice su, wallahi, dai muna son ci gaba yana cikin addini. Allah da ya yi duniya daga farkon ta zuwa ƙarshe, ya san farko da ƙarshe, shi ya tsara mana wannan manual da daidai da farko da ƙarshe. Daga lokacin da kake ganin manual ɗin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah su ne ci baya, to a lallai a wannan lokacin da dai ka zama mai haƙin rijiya, kana ganin ci gaban mai haƙin rijiya ka koma, kana ganin ka ci gaba ne, amma alhali ka ƙara cikin ƙasa ne, ka ƙara halaka ne. To Allah ka shirya da mu. Lallai yan uwa, wannan addinin namu cikakke ne. Allah ya ce ya cika mana wannan addini a ranar Arfa, ranar da manzon Allah ya yi hajjatul wada. A ranar ya ce Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya cika wannan addini daga hukunce-hukunce na a yi ko kar a yi. Ya ce kuma wannan kammala addinin kuma da shi ne ya zama ko ni'ima na ta cika gare ku, duk wani ni'ima da Allah zai ya riga ya gama saukar mana. Don haka wannan addinin bai buƙatar ƙari, bai buƙatar rage, cikakke ne. Kamar ka ɗauko ruwa ne a cikin kofi ka cika shi. To daga lokacin da ka ce za ka sa wani, to dole sai na ciki ya zube. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, ya ce mutane ba za su gushe ba suna ɗauko wani abu, su ƙirƙiro wata abu a cikin addini, shigar da shi cikin addini, face sai Allah ya zare musu wata sunna daga cikin sunnonin shari'ar Allah da manzansa a daidai kwatankwacin daidai wannan. Daga lokacin da kuma ka duba kamar kwanon ruwa ɗin ne, in ka ɗebo rabin kofi ka ce za ka sa, to daidai in dai kana son ka gan shi a cikin, to rabin kofi kwatankwacin wannan zai yi. To haka addinin musulunci yake. Yan uwa, wannan shi ne a taƙaice abin da fasarar mu take kusa da shi. Da fatan Allah zai sa mu gyara ayyukan mu, da fatan Allah zai sa mu faɗaku daga irin hali da muke ciki. Kuma duk waɗannan muka duba hali da musibu da abubuwa da muke ciki, wallahi irin waɗannan abubuwa ya saba ma Allah da biris da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mana muke yi, shi yasa muka shiga halin da muke ciki. Wallahi sai mun dawo mun gyara ayyukan mu da kanmu, ba wanda ya zo ya gyara mana ba. Ni da kai, ni zan gyara gidana ne, gyara da na fito da gyara makota, kai ma haka, shi ma haka, su ma haka, a haka ne za mu gyara al'umma har Allah ya ji tausayin ya dawo da mu cikin aminci da walwala da wato faraga. Allah ka shirya da mu. Lallai akwai masu buƙatun addu'o'i Allah ka yi mu sanin kowa bukatunsa, Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alheri. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka sa aljanna ta zo su makoma su kuma Allah ka sa ni kyakkyawan farko. Masu taimakon addinin Allah da dukiyarsu da ƙarfinsu da mulkinsu da dabararsu da shawarwarinsu, Allah ka agaza musu, ka taimake su, Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Shugabanninmu kuma Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya, su yi abin da kake so ka yarda da shi. Mu ma kuma mabiyan Allah ka ba mu ikon yin abin da kake so ka yarda da shi, mu tsira da baki ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zaɓe ne ke gaban mu, Allah ka mana zaɓi na alkhairi. Allah kai ka fi mu sani wanda zai zama to alkhairi gare mu duniyar mu da lahiyar mu. Allah ka zaɓa mana shi, ka sa mana albarka kuma a ciki, ka ba mu iko kuma bin shi yadda ya kamata kuma yadda shari'a ta ce. Sa'annan ƙasar mu Allah ka kawo mana ɗauki a kan waɗannan matsaloli na insecurity da tsadar rayuwa da duk damuwar da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Waɗanda suke da hannu a ciki Allah ka shirya da su, in kuma ba masu shirya ba ne Allah ka yi sanin da za ka yi da su ba su ƙarfin gaba. Allah ka ƙara mana imani da tsoron ka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الخطبة اليوم تتكلم عن التحذير من التشبه بالكفار في عاداتهم وتقاليدهم. أيها المسلمون، اتقوا الله الذي قال للنبي صلى الله عليه وسلم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. وقوله له أيضا: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بما أمر نبيه صلى الله عليه وسلم به، قال: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. عباد الله، كل من سار على هذا الصراط المستقيم نجا، ومن حاد وأعرض عنه هلك، لأن الله سبحانه وتعالى قد وفر في هذا الدين كل أسباب الفلاح ورق التقدم، ولو تمسكنا به حق التمسك لصرنا أرقى الناس، ولأصبح كل العالم يحتاج إلى ما عندنا، ولسنا بحاجة إلى أحد سوى الله، ولكننا ضيعناه وصرنا نستورد من أعدائنا كل عادات سيئة، وكل خلق ذميم، وكل سنة جاهلية، وننشر ذلك في مجتمعنا ونربي عليه أولادنا ونسائنا بدون تفكر في عواقبه وتقدير من التابعين. يا إخواني في الله، أصبح بعض المسلمون اليوم كان همهم أن لا يخالفون اليهود والنصارى وأن لا يتخلفوا عنهم، وهم يخططون لنا أسباب الهلاك، ونحن ننبذها بكل اعتزاز وافتخار، أو لنا سنة من سنن الجاهلية، ويتبع بعضنا على ذلك ويتشبهون به. انظر إلى أكلنا اليوم للربا والحرام وزواجنا اليوم وانتشار الزنا وعمل قوم لوط والسحاقية بيننا وإدمان المخدرات والسوء واتخاذنا للعيد المولود وكل عمل قبيح بيننا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أيها المسلمون، لا تغتروا بما عند الكفار والفساق من آلات الدنيا وتقلبهم في البلاد، كما قال سبحانه وتعالى لنا: ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وقوله: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا وربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، والله وما عند الله خير للأبرار. إن ديننا دين يحث على تربية الأطفال والعناية بهم والإحسان إلى الأيتام والضعفاء في كل الأوقات. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ولقوله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم وهم أبناء سبع واضربوهم عليها وهم أبناء عشر وفرقوا بينهم في المضاجع. وإن ديننا يأمرنا دائما بالنظافة والتجمل في الثياب والهيئة، ويرغبنا في استعمال الطيب واجتناب الأدناس والقاذورات والإحسان إلى الوالدين وصلة الرحم حسب الإمكان. يا أخي الكريم، إن ديننا دين كامل لا يريد زيادة. لو تمسك به المسلمون ونفذوه على وجهه الصحيح لأصبح العالم كله يحتاجون إليه، ولسنا بحاجة إلى أحد من الكفار أو عاداتهم سوى شريعة الله، سوى شريعة الإسلام. قال سبحانه وتعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم. وقوله: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. وقال أيضا: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. وقوله: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال صلى الله عليه وسلم: ما ابتدع قوم بدعة إلا نزع الله عنهم من السنة مثلها. رواه أحمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا، ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب هب لنا من لدنك رحمة وذرية طيبة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعالى. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إلى صلاتكم.